Zainabu Abu, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim.
Cikin da Zainab ta samu ya sa ta ƙara samun matsayi a zuciyarsa. Ladabi da biyayya Zainab ya sa yake bala'in santa, duk da har a ƙasar ransa ya san ya fi son Huda. Amma shigowar Zainab rayuwarsa da cikin da ya ɗora wa mugun so ya danna son Huda a ransa. Tamkar lokacin da Huda ta samu cikin da ba nashi ba, haka ya ɗora wa cikin Zainab so. Tun cikin Zainab na wata 4 ya wari ɗaki ya fara cika shi da kayan bebi. Ba iya shi kaɗai ba, hatta danginsa ba ƙaramin ji suke yi da Zainab ba. Ya so su koma Paris ta haihu a can, ta dage masa ba ta son zuwa, ta fi so ta haihu a nan. A haka Alhaji Idris ya rinka kula da ita da cikinta da yi wani irin girma na ban mamaki. Ba yanda bai yi da ita ba, ta bari a yi skynom, ta ƙi yarda, akan dole ya haƙura ya ƙyale ta. Cikin tana shiga wata 8, Hajiya Hauwa da Zulaiha suka duro ƙasar Najeriya, kamar dai lokacin da Huda ta kusa haihuwa. Hajiya Hauwa dama bata taɓa ganin Zainab ɗin ba sai a hoto. Irin tarbar da Zainab ta musu yasa Zainab ɗin ta shiga zuciyarta. Ganin Alhaji Idris ya ki bari ta je gida haihuwa yasa ta yarda ta zauna a gidan Zainab ɗin. Dan Alhaji Idris ne ya dage sai ta zauna. Hajiya Hauwa ita ta rinka kula da Zainab har cikin ta ya shiga wata 9, sai dai har cikin ta ya shiga wata 10 ba alamar haihuwa a tattare da Zainab. Sai wani irin kumburi da take da haske. A nan hankalin Alhaji Idris ya tashi, suka kai Zainab asibiti. Gwaje-gwaje likitan ya ce masu ‘yan biyu ne a cikin Zainab, ba kuma za ta iya haihuwa da kanta ba, sai dai a ciro mata. Tunda Zainab ta ji abin da likita ya ce, ta fara kuka tana mutuwa za ta yi, kar a ciro mata, a bari ta haihu da kanta. Hatsarin da take ciki idan ba a ciro jaririn cikin nata bai sa Alhaji Idris ya saka hannu akan a cire mata yaron. Duk sansa da haihuwa sai ya ji ya daina ɗauki, ya fi damuwa da Zainab da lafiyar ta ɗin. Kwana 2 a tsakani aka yi wa Zainab operation, aka ciro mata ‘yan biyu duk maza, ba inda suka baro Alhaji Idris. A lokacin da aka ba wa Alhaji Idris jariran, rungume sai a kirjinsa yana jin wani irin ƙaunarsu da na mahaifiyarsu. Duk yadda aka so ya bada jariran ƙi yayi saboda tsabar murna kyautar da Allah ya yi masa. Tuni ‘yan uwa da abokanan arziki suka cika asibitin, Anti Khadija ko bakinta har kunne. Dangin Alhaji Idris ma haka suka cika asibitin, kowa kaga bakinsa a washe. Anti Baby kanta sai da ta je asibitin. Ko da ta kira mami ta gaya mata Allah ya raya kawai ta ce ta kashe wayarta. Saboda aikin da aka yi wa Khadija ya sa ba a sallame ta ba, sai da ta yi sati a asibitin kafin a sallame ta su koma gida. Aka fara shirye-shiryen suna. Zainab ko duk da yawan mutane da danginta, haka kawai ta damu da rashin ganin mami da su Huda. Har sai da ta yi wa Anta Khadija maganar rashin zuwansu. Anta Khadija ta rufe ta da masifar ina ruwanta da su, ita ta san bakin ciki ba zai bar su su zo ba. Zainab cikin damuwa ta fara magana tana, "Mama, dan Allah ki shirya da mami, kar ki manta kanwar ki ce uwa ɗaya uba ɗaya. Bai kamata ki raba zumuncin da ke tsakanin ku mama, nawa duniyar take. Da yau kai ne gobe ba kai ba ne, dan Allah ki shirya da mami, mu muka mata laifi." Tsaki Anta Khadija ta bar mata ɗakin. Zainab kuwa ta ɗauki wayarta ta kira mami a waya. Mami da yake bata san lambar ba, haka ne yasa ta ɗauki wayar. Zainab na jin ta ɗauki waya, ta saka mata kuka ta fara roƙonta akan su shirya da mahaifiyarta ta yafe mata abin da suka mata. Kukan da Zainab ke yi ya kashe wa mami jiki, inda ta ce mata ba komai, ta yafe mata. Amma shiri da mahaifiyarta ba kusa ba, roƙonta Zainab ta ci gaba da yi har sai da mami ta ce mata ta haƙura. Kafin ta kashe wayar, bayan Zainab ta roƙi ta zo a gobe da za a yi suna. Mami ta amsa ta ne kawai, ba wai dan za ta je ba. A haka ta kira Salma da Aisha har da Huda, inda duk suka ce mata za su zo suna. Alhaji Idris duk da cikar da gidan yayi bai yarda ya raba ɗaki da Zainab ba saboda son da yake yi wa jariran. Karfe 3 na dare yana rungume da jariran a kirjinsa, Zainab kuma tana kan gadonta ita kaɗai. Kamar a mafarki ya ji Zainab na salati. Bude idon sai ya miƙe da sauri tare da ijiye jaririn ya yi wajen Zainab ɗin, hankalinsa a tashe yana tambayar ta mai ke damunta. Kanta kawai ta riƙe ta ci gaba da salati tana kanta zai fashe. Yanda take salati ya sa Alhaji Idris ya ɗauke ta ya fito da ita don ya kai ta asibiti. Falon ma cike yake da mutane saboda washe gari za a yi suna. Wasu ma hira suke ba su yi bacci ba. A cikin masu hirar har da Hajiya Hauwa da 'yan uwan Alhaji Idris ɗin. Fitowarsa da Zainab a hannunsa yasa suka miƙe su ma hankalinsa a tashi suna tambayar mai ya samu Zainab ɗin. Alhaji Idris tashin hankalin da yake ciki yasa bai iya ba su amsa ba. Ya kai Zainab cikin motarsa suka nufi asibiti. A motar ma salati kawai Zainab take tana yafe mata mutuwa za ta yi.
Alhaji Idris jikinta rawa yake har suka isa asibitin. Hanyar emergency kawai aka yi da ita, shigarsu da minti 10 likitan ya fito jiki a sanyaye. Take Alhaji Idris ya ji jikinsa ya ƙara ɗaukar wani rawa, ƙirjinsa na wani irin bugawa. Kasa magana ya rinƙa bin likitan da idon. Likitan ko ya dafa shi tare da girgiza masa kai yana, "Allah ya karɓi ranta Alhaji, sai dai ka yi haƙuri." Mutuwar Zainab ba iya Alhaji Idris ya daka ba, duk makusantar Zainab da waɗanda suka santa sai da mutuwar Zainab ya girgiza su. Dan Zainab yarinya ce mai shiga zuciya, gata da kyawawan hali. Alhaji Idris kansa bai yarda da ta mutu ba sai da ya ga an yi sadakan uku kafin ya fara yarda. Ba dogon suma ta yi ba, mutuwar ta yi da gaske, duk dauriyar da ya so yi kasawa yi. Sai da ya rinka kuka kamar mace. Mahaifiyar Zainab su ma ta rinka yi da ta ga an kawo gawar Zainab. Da ko ta farfado kuka ta rinka yi wiwi tana ta shiga uku, Zainab ba mutuwa ta yi ba, dogon suma ta yi. Mami da Suda su ma ba ƙaramin girgiza suka yi da mutuwar ba. Huda tsabar tashin hankali manta ma ta yi da Alhaji Idris da danginsa, ana faɗa mata mutuwar Zainab ta nufi gidan hankalinta tashe. Mami ko ita ta rinka rarrashin Anti Khadija sosai, ta rinka nadama da bata je duba Zainab a lokacin da aka mata aiki ba. Da ƙila sun mata kallon ƙarshe. Tana irin roƙon da ta rinka musu a waya yasa suka ƙara jin mutuwarta. Daidai da Hajiya Hauwa da Hajiya Shafa ba ƙaramin dukan su mutuwar Zainab ta yi ba, abin da ya ƙara musu tashin hankali. Jariran da ta tafi ta bari da ƙyar suka yarda suka fara shan madara. Haka za su yi ta kuka gwanin ban tausayi, ko da baka yi niyyar kuka ba sai ka yi idan ka gansu. Alhinin mutuwar ya sa duk dangin Alhaji Idris ba su ma tana abin da Huda ta musu da ita take rarrashin jariran cikin ikon Allah kuma sai su yi shiru. Tun da aka yi rasuwar Huda bata baro gidan ba, tamkar yadda su Anti Salma su ma suke zaune a gidan. Mami da Anti Baby ne kawai suke komawa gida su dawo. Cikar da gidan yayi ya sa Huda bata samu yi wa Alhaji Idris gaisuwa ba don ko ya shigo da daddare. Hajiya Hauwa ce ke karɓar jariran ta kai wa Alhaji Idris su. Alhaji Idris haka zai rungume sa a kirjinsa yana hawaye, sai da ya fara ƙaunar Zainab sosai. Rabbi ya ɗauki ranta. Zainab mace ce da kowace namiji zai yi fatan samunta. Tun da suka yi aure bar taɓa ɓata masa rai da gangan ba, duk abin da yake so shi take masa. Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Washe garin da aka yi sadakan bakwai aka fara watsewa daga gidan. A cikin wasu shirin tafiya har da su Huda, da sai a lokacin hankalinta ya fara dawowa jikinta da gidan Alhaji Idris take da kuma danginsa da suka san abin kunyar da ta aikata. Duk da bata ga canji a wajensu ba, amma ta kasa sakin jikinta, gani take dukanta kallonta kawai suke yi. Zulaihat da Hajiya Shafa kuwa ko inda take ba sa yi. Hajiya Hauwa ce ma take nan nan da ita, ganin sa Anti Salma sai yamma za su tafi sa ta shirya don ta tafi. Da yake duk daki ɗaya dangin Zainab ɗin suke zaune, shi yasa iya su Huda ta ƙara yi wa gaisuwa ta fito da niƙab ɗinta a bakin ƙofa ta ci karo da Hajiya Hauwa da wata 'yar uwarsa Alhaji Idris. Huda ta ɗauka ba za ta gane ta ba, sai ji ta yi ta riƙo hannunta tana, "Ina za ki je?" "Tafiya zan yi, Hajiya." "Ya za ki tafi baki yi wa Alhaji gaisuwa ba? Ga 'ya'yan naki ma baki gansu ba yau." Ƙarya Huda ta mata da ta yi wa Alhaji Idris gaisuwa za kuma ta dawo sai da yamma. Duk wai don kar Hajiya Hauwa ta tsayar da ita. Hajiya Hauwa riƙe hannunta ta yi tana, "Duk da haka bari ta raka ta wajen Alhaji Idris ta ƙara masa gaisuwa." Huda kamar ta fusge hannunta haka ta rinƙa ji, haka kawai ta ji kirjinta na bugawa daga nan Alhaji Idris ɗin. Falon saukar baki suka nufa, don anan Alhaji Idris ya zauna saboda masu zuwa gaisuwa. Yana zaune rungume da Abid da Arif da suka ci sunan mahaifin Zainab da sunansa. Hajiya Shafa tana zaune ita ma a falon tana dan kwantarwa da Alhaji Idris da duk da an yi sadakan bakwai kamar yanzu aka masa mutuwar hankali. A maganar da Hajiya Shafa ke masa na wacce ta dace da ta kula da jaririn, Hajiya Hauwa ta doka sallama. A bakin ƙofa Huda ta joke, jikinta na wani irin rawa, bata san me yasa take jin tsoron Hajiya Shafa ba. Hajiya Hauwa ko suna amsa sallamar ta ce, "Alhaji, Huda ce dama za ta yi maka gaisuwa. Tun ranar bata samu ta maka ba, gashi yau za ta tafi." Wani irin haɗari Hajiya Shafa ta, Alhaji Idris ko yayi sauran kallon bakin ƙofar da Huda ta tsugunna dan kafar ta har rawa yake. "Ki shigo mana, kika tsaya daga bakin ƙofa, Huda," Alhaji Idris ya ce yana kurawa niƙab ɗinta ido. Huda a ciki ta karasa tana daga tsugunnan, cikin rawar murya ta hau gaida Alhaji Idris tare da mishi gaisuwa. Alhaji Idris amsawa yana ta amsa da amin da addu'o'in ga Zainab. Inda ta juyo ga Hajiya Shafa da take jijjiga kafa ta gaishe ta ciki ciki ta amsa har da gaisuwar ta kau da kanta.
Huda kuwa ta miƙe da sauri ta fita. Alhaji Idris kansa bai ji daɗin yadda Hajiya Shafa ta yi wa Huda ba. Haka ma Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa na fita ita da Huda, Alhaji Idris ya ce, gaskiya bai dace ki wa yarinyar nan haka ba Hajiya. Waye baya kuskure? Ya kamata a ce mun manta duk abin da ya faru a baya, ko ba a faɗa ba kin san yarinyar ta yi nadamar abin da ta yi. Dan tun da aka yi rasuwan nan nake tunanin ita ce ya kamata ta riƙe yaran nan, tun da 'yar uwar marigayiya ce ita. Daga labarin da nake ji an ce yaran nan ma idan suna rikici ita take iya rarrashin su. Allah ya kiyaye Idris, wacce yarinya ce za ta riƙe 'yan biyu? Yarinyar da bata da tarbiyya watsatsiya kake tunanin har zaka dawo da ita ta riƙe yaran nan? Yarinyar da da aurenka take cin amanar ka har da cikin shege, kai yanzu ko wani ne ma ya ce ka dawo da ita ka soma, to wallahi Allah ya kiyaye ka dawo da ita rayuwarka. Idan har dan masu riƙe yaran nan kake so ka dawo da ita, akwai waɗanda za su riƙe su da yawa. Hajiya Hauwa ma ka bata su, za ta riƙe su tamkar 'ya'yan cikinta. Idan ba za ta iya ba ni zan iya. Wani tarbiyya ma za ta ba su in ka dawo da ita? Duk wanda zai riƙe yaran nan ba kamar 'yar uwar Zainab ba ko kaɗan yaran ba. Ina da niyyar mayar da ita kafin na auri Zainab. Ni ta yi wa laifi, ta nemi yafiya na, na yafe, don na san ba wanda baya kuskure. Ni ma ina da laifi a cikin abin da ta aikata, don na san ba ta so na na tilasta ta aure ni ta ƙarfi. Ita kuma ta biye wa son zuciyarta ta ci gaba da mu'amala da saurayinta da aure na. Duk halin da take ciki ina sani, yanzu Allah ya shirye ta, ta kuma yi nadamar abin da ta yi. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, ni ma na yafe mata, zan dawo da ita. Masifa Hajiya Shafa ta rinka zabgawa tana ta ya zai dawo da Huda. Alhaji Idris ko bai ƙara bi ta kanta ba, ya ƙyale ta ta gama masifar ta ta fice daga falon. Huda har bakin gate Hajiya Hauwa ta raka ni tare da bani haƙurin abin da Hajiya Shafa ta min. Da ƙyar na danna kukan da ke son ƙwace min, na ce mata ba komai. Ina fita daga gidan na fashe da kukan, ba wanda zai ce Hajiya Shafa ta so ni ta ƙaunace ni. Amma son zuciya ya sa ta tsane ni har ba ta son gani na. Gila da rasuwar da aka yi sa ƴan uwansa duk ba su nuna min ƙiyayya ba. Na riga da na zubar da mutunci na a idanuwan ƴan uwan Alhaji Idris. Na san har na koma ga Allah suna kallo na da abin da na. Ko da na isa gida kwanciya kawai ne saboda kaina har wani ciwo na ji yana min. Rahama kuwa sai hawa kaina take tana murnar na dawo. Tambayoyin da Gwaggo Larai ke min akan mai yake damuna yasa na miƙe na tsiri wani abin dan bana so ta gane halin da nake ciki. Sai da na gama na shiga wanka, ina fitowa Gwaggo Larai ta ce, tunda aka yi rasuwar nan akwai wani da ke yawan zuwa neman ki. Jiya ma sau biyu ya zo, kuma ba Abdul Samad ba ne, dan na san shi yana da lambar ki, zai kira ki idan zai zo. Ya matsa fuska ne ina tunanin waye zai nace da zuwa haka. Abdulsamad ɗin ma ba yanda zan yi ne nake kula shi. Ko kuɗin aure na da ya fara damuna da zai kai ba so nake ba, amma ko dan na faranta ran Abba zan yarda. Amma idan ta ni ne ba na son komai, ni tun da Zainab ta rasu komai ya ƙara fice min akai. Ban damu kaina da son na ji wanda yake zuwa nema na ba, don na san kila a cikin maneman nawa ne. Ga wani lamba da ya takura min da kira. Wajen 5 ina kicin ina girkin dare, Gwaggo Larai ta fita makwabta za ta dubiya ita da Rahama. Wani yaro ya kwaɗa sallama. Yana wai ana sallama da Huda, ka ce ba ta nan. Na ce ina daga kicin ɗin, na ci gaba da abin da nake ina masifar takura min da mutane suke yi. Sallama yaron ya ƙara yi yana, wai dan Allah Huda ta taimaka ta zo. Tsawa na dakkawa yaron ina ya ƙara dawowa sai na wanka masa mari. Inda kuwa ya bata a guje, na ja tsaki ina ayyana irin marin da zan ɗauke yaron da shi idan ya dawo. Idan kuwa na fita ko ma waye sai na masa rashin mutunci. Sai da na gama girkin ina cikin zubawa a kula, Gwaggo Larai ta shigo da sallama. Tana, Huda, maza zo ki fita waje, wani ne yanzu mun zo shigowa ya zube ya hau gaishe ni. Ya riƙe hannun Rahama yana, wajen ki ya zo, kar ya zo ya gudu da Rahama. Cokalin hannuna na ijiye da sauri na waje ina warware dan kwalin abayar da na ɗora a kaina, ina tunanin ƙarfin halin wanda ya zo nema na da har zai riƙe Rahama a wajensa sabida na zo. Ina fita na hango bayansa ya ɗora Rahama a saman motarsa faraƙal da ke ta zuba ƙyalli. Da alama wasa yake yi wa Rahama da ke ta ƙyalƙyala dariya. Haɗa rai na isa wajensu, ko sallama ban yi ba na kai hannuna zan ɗauki Rahama ba tare da na damu da na kalli koma waye ba. Muryar da na ji da Huda ya sa na yi saurin juyawa. Habib ne da na tsana tamkar yadda na tsana mutuwata. Mutumin da ko tuna fuskarsa ba na so na yi, ko Rahama da ta kwaso kamanninsa da ina da hali sai na canza mata kamanni. Bacin ran da na ji ya rufe ni lokaci guda ya sa na fusgo Rahama daga saman motar. Na saba ta a kafaɗata na juya ina ƙoƙarin na far cikin gida.
Da sauri ya sha gabana yana wani kalan tausayi yana, "Huda, dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Dan Allah, dan Annabi, wallahi na san ni mai laifi ne, ba dan halina ba, dan Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji me ke tafa da ni." Gani nake na tsaya ma magana da shi bata baki ne, haka ne yasa na ja dogon tsaki na fara ƙoƙarin kewaye shi na wuce. Ya ƙara shan gabana da sauri yana, "Dan Allah Huda ki tsaya, albarkacin yar da ke tsakaninmu ki tsaya ki saurare ni." Ban san lokacin da na sauko da Rahama ina, "Wacce yake tsakaninmu Habib? Kana da hankali ko ka fara shaye-shaye? Mai ya kawo ka wajena? Mai kake nema a wajena?" "Huda, na san na miki ba daidai ba, dole ranki ya ɓaci idan kika tuna mai na miki Huda. Tsoron abin da Alhaji Idris zai min idan ya gano abin da ke tsakaninmu yasa ne haka Huda. Wallahi ba wai dan na wulaƙanta ki ba. Zuciya ta raya min kawai take na daka tsalle na wanke shi da mari. Maganar sama ƙona min rai yake, ina tsaya kula shi ma daɗi zai ji. Tsaki kawai na ja na ɗauki Rahama na yi cikin gidan da ita, ya biyo bayana yana magiyan na tsaya na saurare shi. Ban kula shi ba, na shige gida tare da rufe ƙofar, idajen yana salati saboda buge masa hannu da na yi. Ga mamaki na sai na ji kuma yana kwankwasa ƙofar tare da kwaɗa sallama. Ajiye Rahama ne na ƙara yin waje na buɗe ƙofar a fusace ina, "Habib, idan ba rashin mutunci kake so na maka baka bar ƙofar gidan nan, ba ni da wani haɗi da kai, ban ga dalilin da yasa zaka zo nema na ba." "Huda, ki dubi soyayyar mu na baya." Allah ya tsine wa soyayyar Habib, Allah ya tsine wa lokacin da na fara sanin ka a rayuwa da har hauka yasa na yi soyayya da jahilin da bai san mai yake yi ba. Kaddara ne ya haɗa ni da kai Habib har na yi duk abin da na yi a baya. Amma a yanzu ba ni da wani abu da ya haɗa mu. Na cancanci ka min komai saboda abin da na aikata miki. Kamar yadda kika faɗa, kaddarar ne ya sa muka yi soyayya. To kaddarar ne ya sake dawo da ni rayuwarki. Na daɗe ina son na san halin da yake ciki. Ban san ta wani hanya zan ba, haka ne yasa sai da na yi ta bincike kafin na gano Sami ƙawarki da ita ke bani labarin ba kya tare da Alhaji Idris, kin kuma haihu, kin haifi ya mace. Huda, ki bani dama na gyara kuskuren da na yi, na san yarinyar nan ƴata ce akan ta auren ki ya mutu. Yanzu za mu iya aure saboda mu riƙe ta a gaban mu. Amma yanzu duk irin rayuwar da za ta yi ba kamar a ce tana gaban ni da ke ba. Rahama ba ‘yarka ba ce, don a lokacin da na zo maka da zancen ina da cikinta, ce man kai na nemo ubanta, ba cikinka ba ne. Don haka na nemo mata ubanta, idan har sai na aure ka shine zan sake aure, gwara na koma ga mahalicci na a haka ba tare da aure ba. Wallahi na san cikin nawa ne, tsoro ne yasa na ce haka, ki yafe min dan Allah. Tsaki na ja na koma ciki na bar shi a tsaye. Ina shiga gida Gwaggo Larai ta sako ni gaba da tambayoyi don tana jin duk abin da muke cewa. Kwashe komai ne na gaya mata, ga mamaki na sai ji na yi tana alhamdulillah. Huda, fushi ai ba naki ba ne, dawowar su rayuwar ki ai rufin asirin ki ne da na Rahama, wallahi gwara ki aure shi da ki auri kowa. Kallon Gwaggo Larai kawai nake dan bata san kalar tsanar da na yi wa Habib ba. Waje ta yi da kanta, ina mamakin mai yasa za ta yi haka. Sai gani nai ta shigo da Habib, take raina ya ɓaci, na tashi na ɗauki Rahama muka koma ciki. Ina jin hirar Gwaggo Larai da Habib, Gwaggo Larai na mishi faɗan abin da muka yi. Shi kuma yana ta bata haƙuri, ya haɗa da roƙonta taimaka masa ta shige masa gaba ya aure ni. Gwaggonmu kuwa sai ce masa take, ya je ya samu babanmu, ita ta san raina ne ya ɓaci, shi yasa na ƙi sauraron sa. Ran nawa ne ya sake ɓaci, na fito daga ɗakin ina, "Gwaggo, wallahi ko shi ne autan maza ba zan aure shi ba. Bayan duk abin da ya min Gwaggo, har ce min yayi ba shi ya min cikin Rahama ba, na nemi ubansa, Gwaggo wallahi ba zan aure shi ba." Na ce kuka na ƙwace min dan abin da Habib ya min sabo fil ya dawo min a zuciya. Gwaggo Laure ko fada take tana na daina ɗora wa Habib laifi shi kaɗai, ta gani ma ina da laifin, don haka mu haɗu mu gyara kuskuren mu. Habib kuwa sai godiya yake mata yana zai je ya samu Abba, daga haka ya mata sallama ya tafi. Gwaggo kuwa ta shigo ta hau bani baki tana min nasiha. Na manta duk abin da ya faru na aure Habib ko don Rahama. A ranar dan bakin ciki ban iya bacci ba. Kwana biyu a tsakani sai ga Abba ya kira ni a waya kan naje, ina zuwa ya ce min Habib ya je ya same shi ya nemi yafiyar su. Ya kuma ce a bashi dama ya fito neman aure na. Ban ma yi magana ba sai Anti Salma da Mami suka hau cewa gwara na aure Habib ko don Rahama. Abba ko ya ce kar a tilasta min, idan na ga zan iya auren sa to, idan na ga ba zan iya ba na aure Abdul Samad. Sai na ba wa Habib yarsa, shi yanzu ba zai min dole ba. Yana barin falon na ce wasu mami ba zan aure Habib ba kuma ba zan ba shi Rahama ba tunda ya ce na nemo ubanta. A nan mami ta ce ban isa ba, cikin biyu dole a yi ɗaya, ko na aure Habib ko na mayar masa da yarsa na aure Abdul Samad. Dawowar Habib rayuwata ya ƙara min mungun tsanarsa.
Shi kansa mamakin irin tsanar da na masa yake, kullum yana ƙofar gidan Gwaggo. Duk da bana fita haka zai ta zama, Gwaggo kuwa haka za ta min faɗa. Idan na kular da ita sai ta fita da Rahama ta kai wa Habib, tana yi ya tafi da ita kawai. A nan ne zan fita na ƙara ɗauko Rahama, ina ƙara jaddada wa Habib tsanar da na mata. Sati 4 da rasuwar Zainab sai ga kiran Alhaji Idris a wayata. Kasa ɗagawa ne haka kawai na ji gabana na faɗuwa da kiran da ya min. Sai da ya jera kwana 3 yana kira na ban ɗauka ba. A kwana na 4 sai ga kiran Abba, wai yana nema na. Ina zuwa ya ce min Alhaji Idris ya zo ya same shi, ya ce yana so ya mayar da ni ko don na riƙe yaran Zainab, ya kuma ce kar na damu da duk abin da ya faru a baya, idan ya mayar da ni ba a Najeriya za mu zauna ba. A nan Abba ya ce to ni dai na ce masa zan kira ki na gaya miki, a cikin mutane uku nan ki na zaki zaɓi ɗaya. Dai insha Allah ba za ki wuce shekarar nan ba baki yi aure ba. Ban taɓa tunanin bayan abin da kika yi Alhaji Idris zai yi sha'awar maida ki ba. Don haka ki zauna ki natsu ki zaɓi wanda kike ganin za ki samu kwanciyar hankali. Ko da na baro falon na shiga ɗaki, Anti Salma cewa take gwara na koma gidan Alhaji Idris. Tunda ba a nan za mu zauna ba, a Paris za mu zauna. Mami kuma sai cewa ta yi ita a ganin ta gwara na aure Habib saboda Rahama ta taso a gaban mu ba tare da a gaba an yi mata wani gori ba. Anta Aisha kuwa cewa ta yi a ganin ta na mayar wa Habib yarsa na aure Abdulsamad. In dai na koma gidan Alhaji Idris danginsa za su rinka min goron abin da na yi. Ba ma zan iya sakin jiki da su ba, da wani ido ma zan kalli 'ya'yansa ko ba a Najeriya na zauna ba, dole wata rana wani abu ya samu mu haɗu. Ni dai tagumi ne ina kallon su. Allah ya san da ina da dama gidan Alhaji Idris zan koma ko dan yan biyu da ƙaunar da nake masa. Amma Hajiya Shafa da danginsa kawai zai saka ni ji ba zan iya komawa ba. Tun daga lokacin Alhaji Idris da Habib suka sako ni a gaba, ga Abdulsamad a gefe. Na kasa tsayar da tunani na waje ɗaya. Ji nake gwara na haƙura ma da kowa da na zaɓi mutum ɗaya a cikinsu. Har gwara na auri kowa a cikinsu da kuma na auri Habib. Abba kuwa sai matsa min yake da na fito da mutum ɗaya. Aure zai min tun da Salma Allah ya fito mata da wani mijin ma'aikacin NEPA. Huda daga neman shawara ta akan wanda ya dace ta zaɓa a cikin su uku.
To mai saurare, bari mu dakata a nan.